A daidai lokacin da kansiloli a birnin tarayya Abuja ke cika shekaru 3 akan mulki, Honorable Nuhu Usman, kansila da ke wakiltar mazaɓar Kwatas da ke Gwagwalada a birnin tarayya Abuja, ya ƙaddamar da wasu ayyuka da ya gudanar domin ci gaban yankin da kuma al'ummarsa, domin su ma su more romon dimokuraɗiyya. Wasu daga cikin ayyukan da ya ƙaddamar sun haɗa da kewaye na'urar samar da hasken wutar lantarki da ke Kontagora Estate, da kuma ƙaddamar da sabon na'urar ba da hasken wutar lantarki, wato transformer, a Police Quarters, sai kuma katange wata na'urar transformer da ke Workers Village. Sannan kuma ya samarwa asibitin kula da lafiya na matakin farko na yankin da wutar lantarki da sauran wasu aikace-aikace da dama, har ma da tallafawa marasa galihu, musamman mata da matasa. Honorable Nuhu Usman ya bayyana mana dalilansa na yin wannan aiki.
Duk wata makami da ka samu ta fannin siyasa, kai ƙoƙari mutanenka su amfana a wurinka. In kun duba, mun fara wannan tafiye-tafiye daga Hajj Camp zuwa Kontagora Estate, zuwa Workers Village, zuwa Police Barrack. Yanzu muna nan Phase 3 cibiyata. Na yi wayannan ayyukoki ne don mutane na su samu sauƙi a fannin lantarki, fannin samo lafiya, fannin connectivity tsakanin na da mutane na. Ba don komai ba, idan an zaɓe ka, me ake buƙata a wurinka? Abin da mutane suke buƙata a wurinka shine ɗan ƙoƙari da za ka yi musu ta fannin abin da yake damunsu. In ka gan inda nake tsayewa yanzu, asibiti ne. Asibiti nan kowa da musulmi da kirista da kowace yare su suke zuwa asibiti. An gina asibiti nan da jimawa, kusan shekara da shekaru babu wutan lantarki. Da aka zaɓe ni a kansila, cikin wata ɗaya na biyu na yi ƙoƙari na yi saving albashina, na sa musu wutan lantarki. Yau gaba ɗaya in ka duba, jama'a suna murna wannan asibiti ta samu wutan lantarki, courtesy of my little effort.
Tsohon shugaban karamar hukumar Gwagwalada, Honorable Adamu Mustapha, wanda ake kira da Obama, da mai neman tsayawa takarar shugabancin karamar hukumar Gwagwalada, Honorable Rabiu Adamu, wato Saba, sun bayyana jin daɗinsu akan wannan ayyuka da kansilan ya yi.
Mun gode wa Allah Madaukakin Sarki, sannan mun gode masa da ya samu wannan tunani da wannan hangen nesa da kuma wannan kuzarin, ya ce duk ƙarancin abin da yake da shi zai yi ƙoƙari ya taimaka ma mutanensa. Ma'ana, bai manta da wanda suka yi wahala suka zaɓe shi ba. Shi ya sa muka gan wannan kwazo a jikin shi, muka ce bari a sake gwada shi, a sake mayar mishi da tiket na takaran. Muna da tabbacin da izinin Ubangiji idan ya sake samun nasara zai yi fiye da abin da ya yi ɗin nan.
Dama siyasa ribansa a gani a ƙasa, kuma gaskiya alhamdulillah Nuhu ya yi ƙoƙari, ya burge ni, kuma ina masa fatan alheri, Allah ya sa ya ci gaba haka. Sannan 'yan uwansa kansiloli su ma su koya ga yadda suka ga yake yi.
Wasu daga cikin wakilan al'ummomin yankin waɗanda suka amfana da waɗannan aikace-aikace sun nuna godiyarsu, sannan sun sake miƙa saƙon bararsu ga Honorable Nuhu Usman.
Mun yi farin ciki sosai don for long time we have been waiting cewa a zo a yi commission don mu samu wuta. Allah ya zo kawo lokaci rana ta yau cewa mu samu transformer din commission, cewa Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sake buɗe mishi hanya. Na mishi fata alheri cewa Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi alheri, Allah ya bashi ƙarfi yi. Kuma we are ready to support him all the time he need us.
Fence ya mana, transformer da kuma gate da ya mana, muna addu'a Allah ya bashi sa'a. Amma dai apart from that, muna da bukatu kamar na ruwa nan da wasu bukatu. Muna son in Allah zai using shi matsayinsa a kansila ya ga mun samun ko one borehole nan a cikin quarters namu. Fiye da haka, in zaɓe ya zo, in lokacin da ya kamata, kuma muna roko Akwai maganan hanyoyi, ana hanyoyin su wurare, amma dai mu nan hanyoyin mu kun gan da suke sun lalace, so muna addu'a Allah ya bashi in ya ci zaɓe, muna da bukatu kamar wayannan.
Daga ƙarshe jama'ar mazaɓar Kwatas sun bayyana sake nuna goyon bayansu a zaɓe mai zuwa, inda suka ce za su sake ba shi dama domin ya ƙarasa abin da ya fara. Daga Abuja, Muhammad Sani Yusuf Nasarawa.